Ahmed Musa ya caccaki gwamnatin Buhari kan yajin aikin ASUU. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, Ahmed Musa ya yi zazzafan martani kan yajin aikin ASUU da ke gudana. Shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafan ya je shafinsa na soshiyal midiya don caccakar 'yan siyasa kan wofantar da tsarin ilimi a ƙasar. Har ma ya tambayi 'yan siyasar da ke tura yaransu ƙasashen waje don yin karatu yadda suke ji alhalin yaran talakawa na gida. Kyaftin ɗin Super Eagles Ahmed Musa ya caccaki 'yan siyasar Najeriya kan halin ko-in-kula da suke nunawa a yajin aikin da malaman jami'a na ASUU ke yi. Ɗan wasan ƙwallon ƙafar ya je shafinsa na Instagram a ranar Talata, 12 ga watan Yuli don yi wa 'yan siyasar ƙasar wankin babban bargo kan tura yaransu ƙasashen wajen domin su yi karatu yayin da tsarin ilimin ƙasar ke ƙara taɓarɓarewa. Yanzu dai yajin aikin ASUU ya shiga wata na biyar, sannan babu labarin komawa makarantun domin har yanzu an kasa cimma matsaya tsakanin malaman da gwamnatin tarayya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna rashin daɗinsa kan lamarin, inda ya roƙi malaman jami'a da su kawo ƙarshen yajin aikin. Buhari ya yi martani ne a ranar Litinin 11 ga watan Yuli a Daura, jihar Katsina, inda ya je bikin babban Sallah. Ahmed Musa a cikin wallafar tasa ya kuma caccaki matasan Najeriya waɗanda ke yabon 'yan siyasa duk da tsawon watanni 5 da suka shafe a gida. Ya rubuta: "Ga 'yan siyasarmu da ke riƙe da muƙamai waɗanda yaransu ke karatu a waje. Yaya kuke ji idan kuka ziyarci yaranku a ƙasashen waje, kuka ɗauki hotuna a makarantunsu sannan ku watsa a yanar gizo yayin da ASUU ke yajin aiki? Magana ta gaskiya, yaya hakan ya zama daidai a wajenku? Kuna tafiyar da tsarin da ku kanku ba ku yarda da shi ba. Ku nuna min shugaban farar fata ɗaya wanda ɗansa ke makaranta a Najeriya. Hakan baya taɓa ku? Sannan idan kuka dawo sai matasan Najeriya su taru suna yi muku waƙar yabo." Mun gode. Sannan kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin labaranmu da zarar mun ɗora sabo. Na gode.